Fa kamar yadda kuke gani a yanzu, Bello Turji, shugaban 'yan bindiga, ya saki zazzafan bidiyon kashe mahaifiyar Rarara a cikin daren yau kenan, inda ya bayyana cewa idan har ba a kawo masa kuɗin fansa ba, to fa dole ne sai ya kashe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu dai haka ku biyo ni a wannan bidiyo domin sanin a wani hali mahaifiyar Rarara take. Haka zalika kuma sojojin ƙasar Najeriya sun saki bidiyon gargaɗi zuwa ga 'yan ta'adda akan cewa idan suka kama su, to fa babu makawa sai sun musu yankan rago, kamar yadda ku biyo ni a wannan bidiyo domin ku sanya za ta kaya. Amma idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko wannan tasha mai albarka ta Kannywood Update, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya da ziyartar wannan tasha. To dai a yanzu haka jami'an tsaro fa suna ci gaba da bincike akan 'yan ta'addan da suka yi garkuwa da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara, wanda kuma a yanzu haka da muke yaɗa muku wannan rahoto fa binciken su ya kai wace, ma'ana dai hakan su ya cimma ruwa, domin kuwa a yanzu haka dai wasu daga cikin 'yan ta'addan fa sun shiga hannun jami'an tsaro, inda jami'an tsaro fa tun a karan farko suka yi kama su. A yanzu dai haka da muke haɗa muku wannan rahoto fa, guda uku daga cikin 'yan ta'addan da suka yi garkuwa da mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara sun shiga hannu, inda bayan jami'an tsaro sun yi shira da su, 'yan ta'addan dai sun bayyana cewa ba wai iya su su uku bane ba, su su bakwai ne, wa'inda a ranar Alhamis, ma'ana dai a ranar Juma'a, bayan an tafi sallar Juma'a suka shigo ƙauyen Kahutu da ke Katsina, wanda kuma suka yi awon gaba da mahaifiyar Rarara ɗin. Inda barayin suka bayyana cewa sun bar abebaɗan hawansu ne da mutum ɗaya a wajen gari, wanda mutane shida su suka shigo cikin wannan gari. 'Yan ta'addan sun ƙara da cewa mutane huɗu su ne suka shiga gidan da mahaifiyar Rarara ɗin take, inda kuma suka yi awon gaba da ita. Bayan sun fito ne mutum biyun suka sa ta a cikin wani ƙaton kwali, haka zalika kuma suka sa ta a wata ƙatuwar mota. Bayan an fito wajen gari ne kuma aka yi dokar jeji da ita, wanda a yanzu haka barayi guda ukun da aka kama fa sun ƙara da cewa ko da a ce jami'an tsaro za su ci gaba da bincike, to fa babu makawa mahaifiyar Rarara bai zama lallai ta dawo ba. Domin kuwa 'yan ta'addan sun ce ba wai sace ta suka yi haka kawai ba, dole ne fa biyan su wasu manyan kuɗaɗe aka yi, wanda kuma ya ƙara da 'yan ta'addan suka ƙara da cewa da akwai wasu manya a gwamnatin Najeriya da suke da sa hannu a batun sace mahaifiyar Rarara ɗin, domin kuwa a yanzu haka ma ya san sai 'yan ta'addan dai suka ce sun san mai gidansu ya san cewa an kama su, ko da a ce an yi niyyar sakin su ko kuma a sa da dai sauransu, to fa sun ce hakan ba za ta taɓa faruwa ba, domin kuwa sun san a yanzu haka an sanar da mai gidansu cewa an kama su. Wannan shine kanin labaran namu na yau kenan da muke ɗauke da shi a halin yanzu. Masu kallo da masu sauraro, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko wannan tasha mai albarka ta Kannywood Update, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kannywood Update. Kannywood Update tashar ce da za ta ke kawo muku labarai a koda yaushe, labaran siyasa da ma dai sauran labarai kala-kala, duk za ku dinga samun su ne a wannan tasha mai suna Kannywood Update. Mun gode sosai da ziyartar mu da kuke yi a koda yaushe. Kannywood, Kannywood, masana'antar Kannywood, kuma ita ma channel ɗin tamu mai suna Kannywood, Kannywood Update kenan kuka saurara.